Wato ka san wani abu da yake ban mamaki, abokina?
Eh.
Wallahi tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin wata mai tsayi irin wannan ba.
Wallahi ni kuma ji nake watan nan kamar yayi kwana 40.
To fa ba nan bace babban ma masifar. Albashin in na riga na sami bashin da ake bina ya riga yayi yawa.
Eh.
Ka san Amina mai turare ta ofis ɗinmu?
Na santa, Amina.
Wallahi naira 7,000 take bina. Sai ka ce wani boka.
7,000.
Kai, kaga mutumin nan ya to. Amma kar ku waya, ku tsaya kawai, ku tsaya kawai. Ku tsaya kawai.
Na tsaye da kai ko?
Ba komai, ni ma ina duba kaya ne.
Ok. Yayi. Ina da kaya masu kyau.
Ya ba laifi.
To, gashi kuma babu leda.
Ah, kakka damu kawai. Ina abin yake wannan ai ba wani abu ba ne sai an sa wani a leda.
A'a, da ka bari dai an nemo ma leda. Ido ai guba ne. Ana cikin wannan yanayin haka?
Kai, ni ba uku na girma. Cikin area boys. Na taɓa ɗauko kuɗi daga kasuwar Alaba. Sai da na kai su har mile 12 ba ɗan iskan yaron da ya tare ni. Baranta na wa'annan. Zan kai masa, kakkaji komai. Sai an jima.
To, shikenan, na gode.
Madalla. Allah, ai samu za ka kai ni.
Daidaita!
Je mana.
Wait, wait, a daidaita, a daidaita. Wait, wait. Wait, da Allah nan za ka aje, nan za ka To kai din banza kai kadai.
aje ka ɗauke ka da Allah mu je. To ba za ka shiga.
Wallahi ba zai yi ba.
Ba za ka shiga.
Wallahi.
Ah! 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 Baro! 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 Baro!
Wannan ba Allah ya same shi. Ba shi, ba shi.
Zo da shi, zo da shi, zo da shi. Zo da shi. Kai, sannu ba. Sannu, sannu.
Yallaɓai, kishi nake ji fa. Yallaɓai, na ji kishi.
Hello, ranka ya daɗe. Eh, mun same shi yanzu ma haka muna tare. To. To, okay. To shikenan. Okay sir. To. Sannu baba. Sannu baba, sannu.
A gaskiya ba haka nake nufi ba. Ba haka nake nufi ba, sas. Dan abin da nake nufi shine time is no longer friendly with us. Kuma In muka yi wasa, yaron nan so yake sai ya jika mana aiki, and I'm sorry to say, sir. Muna tafiyar hawainiya akan wannan abu. It is no, we are not moving in tandem with him. Dole ne mu ɗauki wani mataki. In ba haka ba, kai dole ne mu datse teku ko kuma ruwa ya mana ambaliya ya cinye mu baki ɗaya.
Calm down, Your Excellency. Zauna. Ina tabbatar ma Sambo ba zai sake sanya ƙafarsa cikin kotu ba. Ballantana har ya samu abin faɗa a kanmu.
To ta yaya? Ta yaya?
Bashir,
Ranka ya daɗe.
Me ake cikin da maganar Sambo?
Ranka ya daɗe, dama jira nake ku gama. Dan yanzu nan muka gama waya da shi. An gama kuma ya ma zo hannu.
Ya shiga hannu?
Ina gaya ma. Daga yau ɗin nan, alƙali ma bai sake jin muryar Sambo a kotu ba. Sai dai uwarsa ta haifi wani.
Rufi rufi. To ya ne ya ake ciki? Lafiya lafiya ƙalau. Eh. A'a, to ni gaskiya kin gane yanzu ina gidan mama. Kuma ina da lectures 2 to 4. Abinda za mu yi.
Assalamu alaikum.
Bari Rufi, I'll get back to you. Ina zuwa. Alaikum salam mama.
Au, ashe waya kake?
Wallahi mama ina waya.
Ka yi baƙuwa.
To, baƙuwa kuma?
Eh.
Wace ce?
In ce ko dai lafiya.
Aha. Babu komai mama. Babu komai.
Ba komai. Mama, Allah ya sa akwai fura kamar na wancan lokacin.
Fura da nono ko? Bari in je in kawo miki.
To mama.
Yawwa.
Na gode.
Kai! Thank you, mai jego.
Baka da mutunci. Ni za ka wulaƙanta idan duniya?
Faiza? Ni kike ciwo ban da mutunci? Ki shigo har cikin gidanmu ki ɗaga hannu ki dalla mun mari sannan ki ce ni ne ban da mutunci?
Duk abin da na maka ya kai abin da kai mun ne? Ka yaudare ni. Ka ɓata min lokaci.
Mun ɓata wa juna lokaci.
Ka ɓata ni.
Faiza, mun ɓata juna dai.
Kai ma alƙawarin aure. Sannan yanzu ka yadda ni kamar laida fiye wata. Ni za ka wulaƙanta a idan duniya, Ali?
Calm down, calm down, okay? Faiza, kina tunanin duk abin da kike ban sani ba ne ba? Faiza, ni za ki je ki kunso wa cikin ƙarya? Sannan ki ce ni ne miki ciki? To ina son ki san wani abu guda ɗaya, Faiza. Ba zan taɓa auren mace irin ki ba, mara tarbiyya wadda bata san abin da take ba. Ni in zan auri mace, ina son na auri mace natsatsiya, kamila, kuma wadda ta san abin da take yi, ba irin ki ba maƙaryaciya. Sannan idan macen nan ma za ta kasance bara'atin gidanku ce. Yes.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, mama.
Kai.
Na'am, mama.
Wai me ke faruwa ne?
Babu, babu komai.
Bana son shigantaka.
Ba komai mama. Dan misunderstanding da muka samu kuma mun fahimci juna yanzu. Na gode da fura, sai an jima.
Kai min bayani. Wai me ke faruwa ne?
Shigo.
Ranka ya daɗe.
Ah. Barista.
Ranka ya daɗe.
Have a seat.
Thank you, sir.
Ya ake ciki yanzu?
To, ranka ya daɗe, lafiya amma akwai fa 'yar matsala ɓangaren Sambo.
A'a. Ɓangaren Mato nake magana. Mun yi masa alkawari cewa tunda mun saka shi cikin wannan al'amarin, za mu fitar da shi.
Ah, ranka ya daɗe, wannan ai babu wata babbar matsala ranka ya daɗe. Ah, kamar yadda ka buƙata ranka ya daɗe, ai haka aka yi, yanzu ma yana hanya za a kai shi, ana shirye-shiryen za a kai shi gidan yari. Alƙali ya ba da shi ajiya.
Ya batun fitowarsa idan har ya gama mana aikin?
Wannan ranka ya daɗe ai babu wata matsala ranka ya daɗe. Amma kamar yadda ka buƙata ɗin ne, hakan kuma aka yi. Kuma alƙalin ka san mutumina ne ƙwarai da gaske. Ya yi duk yadda kake buƙata kamar yadda ka faɗa tun jiya. Amma ranka ya daɗe zai fa ja mai.
Barista, wannan ba matsala ba ce. Mu je maganar Sambo. Ka ce akwai 'yar matsala.
Magana ta gaskiya, idan muka ƙara barin Sambo ya ƙara magana, tabɗijan. Batun winning ɗin kes ɗin nan kamar mutumin da ya hau bene ne hawa 10 ya faɗo ranka ya daɗe.
Kana nufin kada mu sake Mato ya mana kuskure kenan?
Ƙwarai kuwa da gaske ranka ya daɗe, kada mu sake ya sake kuskure.
Ya yi kyau. Hello. Ina sauraron ka. To.
Ya Fa'iza, ya Fa'iza lafiya?
Kin san komai Bara'atu. Kin san komai. Ni zaki wa bariki ne?
Me na miki?
Ni zaki aure wa miji? Ni zaki aure wa miji? Wallahi in kin ga kin aure balin Albara'atu sai dai an kai gawata.
Kai, kai ya dai? A'a, sake ta, sakata na ce.
Hajiya kawai fa ina guga ta zo ta cakume ni ta fara zagi na.
Ƙarya take yi. Malam Ali ya faɗa min, ya faɗa min da bakin shi ita yake so ita zai aura.
Ke kin tabbatar da haka?
Zan miki ƙarya ne momi.
Lallai. To Allah ya tona miki asiri munafuka.
To ina jin ka likita, na ga ka sa ido ka yi shiru.
Jaji kenan.
Sannu likita.
Yawwa, eh.
Ka yi shiru, na ce baka ce komai ba, ka yi shiru. A'a. To, ai sai ka gaya min ka ce abokin munafurcin naka kake jira kawai. To ta ƙara so. Yanzu sai ku shimfiɗa min duk dokokin da kuke so ku shimfiɗa. Dan na fuskanci wata rana gidan nan wallahi ruwan sha ma sai kun hana ni sha.
A haba hajiya, ai ba za a hana ki shan ruwa ba. Sai dai akwai matsala fa.
A'a. Bai matsala. Ai likita baka taɓa zuwa gidan nan Baka kirawo ta ba. Ai duk sanda ka zo matsala kake kira. Ni fatan da nake Allah ya nuna min ranar da zaka shigo gidan nan baka ambaci matsala ba.
Matsalar ba wata mai yawa bace. Amma dai abubuwan da na saba faɗa ɗin nan dai, shuga da jan nama da kaza mai kitse.
Ai kullun karatun guda ɗaya ne. To in banda abin ka likita, ta ya za a yi a ce mutum ya rayu ba tare da yana cin nama ba?
Hajiya, ga naman kifi, sannan kuma ga naman zomo.
Zome?
Zomo.
Ta! To ai ni barka jan gaya maka. Ko ƙauye idan na je gidan kakannina, wallahi in na gan shi kyankyamin sa nake.
Ai naman zomo ba ƙaramin
Za a yi da wani naman zomo. Kaga, ni ba zan ci naman zomo ba. Dabba da take wasar mutum? Ta za a ce in ci namanta?
Kamar ya wasa, mama?
Kin ga fa ni ba wasa na ce ba, wasa na ce. Kamar misali yanzu idan mace tana da ciki, idan zomo ya dinka giggibta ta gabanta, to duk da ta tashi haihuwa sai ya washe ta ta haifi yaro mai manyan kunnuwa. To, manafaka, ke kuma tun da kin gama guntsan munafurcin sai ki sauri ki je inda na aike ki dan ki samu ki da wuri.
To.
Hajiya, naman zomo yana da matuƙar amfani a jikin ɗan adam. Dan a ƙananan dabbobi ba nama mai lafiyarsa.
Likita, ka ambaci wani naman, amma dai zomo.
Maza ki kama hanya tun kafin dare ya miki a hanya. Allah ya ba mu alheri.
Hajiya, wallahi kin ji na sake rantse miki. Babu ruwana da Malam Ali. Gaisuwa ce kawai tsakanina da shi. Farko ma Fa'iza ce wallahi ta haɗa ni da shi.
Da Allah yi min shiru munafuka. Wace ya za a yi hajiya sai muna zance yarinyar nan ta tafa mana zirga-zirga.
Fa'iza, babu hakkinki a kaina. Allah ya gani wallahi.
Magana ta ƙare. Zaman wa kike dama? Wanda kike zama domin sa ya koma ga Allah. Don haka ki koma gida kawai. Allah ya ba mu alheri. Kama hanya. Fita ki tafi.
Hajiya, dan Allah. Ya.
Sakan nake.
Mata gaida Aisha. Ga tsiyarki nan. Saboda bana son ƙara ganin komai naki da zai tuna min da ke a rayuwa. Mai yaudariya.
Wannan kifin fa bana tunanin fa ma zai ishe ni gaskiya. Salma!
Alright, to zan kira ka. Kaka kashe. Mama, gani.
Yawwa, kina ji? Kifin nan zaki je ki karo min. Saboda na tabbatar wallahi kifin nan ba zai ishe ni ba. Saboda na fuskanci kifin nan wallahi sai mutum ya ci 100. Wallahi bai je inda yake zuwa masa ba. Saboda kifin gaba ɗaya rabi, ƙaya ne rabi kifin.
A'a wallahi ya ishe ki haka, mama. Haba.
To ko guda nawa zan ci ba ciki na ba ne? Ko tsaya. Ba likitan cewa yayi ba komai ba, ko kifi 100 zan ci ba shi da matsala shi kwata-kwata.
Ba shi da problem. Amma ko dan ki ƙyale wannan cikin naki mama ya huta, ki haƙura hakan nan ko?
Yanzu Salma ce miki ne cikin nan na damuna? Ba ciki na ba ne? To in zai fashe ma ya fashe, ba na ba ne? Ki je ki karo min.
Wallahi a'a. Mama, ya ishe ki haka, huɗu fa kika ci.
To wannan Salma ko 100 aka ci ma yaushe za a san an ci? Yanzu kifin ma
Anti Salma, na Allah ɗan riƙe min wannan, zan je toilet.
Ban kayana.
Mama, ina zuwa, barin an waya.
Je ki. A'a. Ya nake jin motsi kuma? Ya nake jin kamar motsi? A'a.
Aiman, ba ka jin magana fa. Kai baka san dare yayi ba ne?
Eh.
Ka ce eh?
Eh mana baba.
Shi haka ne. Tsaya. Tsaya. Kaga kar ka je ka faɗi. Goban ɗin. Ya ta nan. Ka dinga yi a hankali, ka ji ko? Cika fita nan, je ka a hankali. A hankali. Alo, ranka ya daɗe.
Yanzu ma sai in je in same shi. To da safe? To ba komai, zan je in same shi da safe. Sai ka ji ni. Thank you, sir. Wai kai Ayman, me yasa baka ji ne? Zo, zo. Zauna a nan. Kai wani irin yaro ne baka ji? Sai a taimaka magana ba za ka dinga ji abin da ake faɗa maka ba? Wallahi idan baka yi wasa ba sai na yi maganin ka a cikin gidan nan. Haba! Me haka? Ba Aiman. Ka dinga jin abin da ake gaya maka, ka ji ko? Eh? Shiru, ka daina kuka. Ka daina abin da aka gaya maka, ka dinga ji, ka ji ko? Daina kuka, yi shiru. Shiru. Bari in ɗauko ma bal ɗin. Amma ka dinga kula kana abin nan. Ka ji ko? Ga bal ɗin. Daina kuka.
Ina jin ki.
Akwai wani shiri da nake ƙoƙarin gabatarwa, wanda a ƙarƙashin shi za a dinga koya ma mata sana'o'in da za su dinga dogara da kansu.
To, wannan abu ne muhimmi kuma ya yi kyau. Kuma sai a haɗa ku yi aiki da ma'aikatan mata, ko?
Sai magana ta biyu da nake so mu yi da kai.
To, wacce ce?
Magana ce akan Lukman.
Me kuma ya sake yi?
Babu abin da ya sake yi, amma yadda ka sa a dinga kula da duk wani motsi da zai hakan na iya jefa shi a cikin takura.
Ba takura ba ce, idan Allah ya ɗora maka nauyin iyali ya kamata ka bibiye su domin ka sa su a hanya su tashi a tarbiyya ta gari, ko?
Na san da haka, amma da zaman da yake yi ba gara a nema mai aiki ya ci gaba da yi ba.
Ba damuwa, zan magana da shi in ji abin da yake, in ma aikin yake so in kuma sana'a ce duk sai a gani. A tunda mun ɗan ɗau lokaci ya kamata in tafi ofis tunda ana jira, ko?
To shikenan, a dawo lafiya.
To, na gode.
Yawwa Aiman ɗina, ka ji daɗin sabuwar motar baba ko?
Eh.
Ta yi daɗi?
Eh.
To shi sa zan zo in dinga ɗaukan ka kullum muna zagayawa yawo a cikin ta ko?
To.
Barka da aiki.
Barka ka dai.
Afuwan na tsorata ka ko?
Wallahi kuwa ban ji zuwanka ba. A dama ɗan Ladi a bakin ai ƙofar na abu ɗaya bata ne?
Eh, abu dai buɗan na same ta. Ina jin ya ɗan.
A'a, dakata. Ɗan Ladi ya tafi sayan taba kawai. Domin ita taba ta zai masa bala'i a rayuwarsa. Sorry fa, hannun na da ɗan taɓa abincin kifi.
A ba komai.
Allah sarki.
Ba komai.
Allah sarki. Kai, amma fa na tsorata. Ka san yanayin da ake ciki a yanzu. Ba wuya an sace mutum kamar akuya. To shi yake bani tsoro. Kuma ga mu a bayan gari.
Gaskiya ne. Abin ne sai addu'a.
Sai Allah sarki.
Sai addu'a.
Eh. To ya guda nawa kake son kifayen? Sai dai kuma fa ba su gama girma sosai ba.
Yanzu idan ana so a faɗaɗa wannan komin ya zama kaman Yadda zai dinga cin kifaye da yawa zai kai kamar nawa?
Eh, to, da abin da yake raina kenan nake magana.
Haka.
Har ka shigo ban ji zuwan ka ba. To, kwanaki dai na sa an tambaye mu kuɗin guda biyu. To, kuɗin guda biyu ma da yawa, barantana guda biyar. Kuma ka san sabgar sai da kuɗi.
Haka ne. Za su kai kamar nawa kenan?
Lissafin da aka yi zai ci kamar miliyan 3. To, amma ko ɗaya aka samu? Falillahi alhamdu.
To, ka dace.
Eh?
Ka dace.
Kamar ya fa?
Abin da ya sa na ce ka dace, kamar kai ma'aikacin da kake aiki a gidan yari.
Na.
A ce ya mallaki wannan guri, ai abin a yaba masa ne.
Allah sarki, na gode, haka ne.
Abin a yaba masa ne.
Gaskiya ne.
Maganar dace da nake yi a nan shine muna da buƙata, kana da buƙata. To kaga mu da kai duk mun dace, amma idan ka so.
To ai ya kamata ka fito fili ka gaya min abin da kake so.
Ayuba, muna da buƙata, kuma idan har za ka yi mana abin da muke so, to tsakaninka da miliyan 3 bai fi tsakaninka da kifin nan ba.
Eh? To ga me kake so?
Haba Umma, yanzu ba za ki ƙyale kafan nan ta huta ba? Tun da sai mulke ta kike da mai sai ka ce wani dan wake? Haba Umma, ki ƙyale kafan nan haka mana.
Wash. Ƙafa ce ta matsanta min yau. Idan ba man nan na ɗan goga ba, na ɗan saka maganin nan, wallahi yau ana jin daɗin ƙafan nan, ciwo take min.
Sannu, Allah baki lafiya.
Amin.
Assalamu alaikum. Tana ina ne?
Malam sannu.
Batulu, kafa ne haka?
Ka dawo? Ta ɗan matsanta min ne.
To Allah sauke.
Menene wannan, malam?
In baki abinci ki karɓa kina tsaya kina sha mene? Kafa wannan kafa wannan kafa. Batulu, Batulu, ke. Ina miki magana dan Allah. A ki buɗe kwanaki gani sai ka ci bacci na kawo?
Malam, wannan 'yan dubu-dubun fa.
To wannan kuɗi da ke gani kuɗin lefen yarki ne. Mun haɗu da yaron nan ya ba da kuɗin lefensa ya ce gashi in kawo aje a saya mata duk abin da ya kamata a saya mata. Shi maimakon ya so a'a muka shirya wannan shi ne ya kawo miki tsabon kuɗi za ku ci. Wanke kafan nan maza ku je kasuwa ki ce a siyo shi.
Malam, duka wannan kuɗin? Malam, kama ana ƙoƙarin sai da yarinyar nan?
Batulu, za ki fara mun ko? Za ki fara mun a ce ni ne ke da sababi? Eh, kullum haka kike mun. Wannan magana ke ga mun ne. Ha?
Allah baka haƙuri. Amma dai kai sanin kanka ne, ka san yadda kafan nan ta matsanta mu. A dai wannan karo ba zan iya zuwa kasuwa ba wallahi. Ba zan iya zuwa ba. Sai dai ga Amina nan, ga ita kuma Safara'un su wuce su je.
Abin da za ki idan ƙanwarki ta dawo daga makaranta, sa ta gaba maza ku je kasuwa abin da duk ya dace a sassaya amma kada a yi ƙuruciya.
Na gane.
Ki fayi da ƙwaƙwalwanki fa.
To.
A sassaya abin da ya kamata dai za a saya a saya. Idan kuɗi sun ragu, ƙullo kuɗi ku dawo da shi gida. Kina ji da kyau? Abin da za yau to abin za a kenan. Wai wannan kafa Allah sauƙi.
Amin.
Allah sauƙi.
Amin wa alaikum salam.
Ba dai fita zaki ba.
Shiryawa ta ke nan yanzu fita zan yi unguwa sai na ga kun shigo kuma.
To.
Ashe da gaske yaron nan yana hannunka.
Yana waje na gogo. Gogo wallahi da ce ta bata min rai. Shi ne na je na ɗauko shi na dawo da shi waje na. Amma daga bisani na fahimci cewa ɗaukar ɗawainiyarsa sai mace. Shi ne na yanke shawarar barin dawo da shi wajenki.
Me yasa ka rabo shi da mahaifiyar shi?
Gogo, Hindatu ce ba ta ji, ba ta ganin abubuwan duk da nake faɗa mata. Sannan ba ta saurare na.
Ai ya zama dole ko ka maida shi gurin mahaifiyar shi ko dan larurar nan da yake tare da shi. Aiman.
Baba, ni ma ina so a kai ni wajen mama.
Ka ji ko? Ya zama maka dole ka maida shi gurin mahaifiyar shi. Kuma ka bi ta da lallami, dan sai da lallami, ba wai ta haka yadda ka bullo ba.
To amma gogo.
Dakata, dama ina so in yi magana da kai. Zo mu je daga ɗaki.
Babban direba, ina zuwa ne?
Ofisa, za mu kai kaya ofishin jami'a.
Babban direba, kwana biyu ba wani ɗan labari ne, ka san shi kansa oga sai dai ya wuce kawai mu dinga jin jiniyarsa, ba wani labari, ba wani kallo, ba yadda yake ji da mu.
Ka san ofisa, abin ne sai haƙuri, sai dai babban ogan namu sai dai a haƙuri domin shi bai ci ba, shi kuma bai ba wani ya ci ba. Amma ofisa, tunda ana tare, ai ba za a rasa yadda za a yi ba. Ga wannan a ɗan sha ruwa.
Ba Wannan ai kafi gwamnan ma.
A ɗan sha ruwa. A ai.
Ranka ya za ka iya fitowa.
Gaskiya ne babban direba. Aikinka yana kyau. Hello, ranka ya daɗe. Yes, ga mu nan zuwa, ga mu nan.
Wa yake son ruwa?
An kai ni ne.
Gashi.
Ai.
Ba ni shi.
Ai. Wace ka bashi don ubanka?
Oga ne ci a bashi, oga ne ya ci.
Oga ne ci a bashi. Ogan banza, akwai wani oga baya ne. Kai. Waye kai?
Sarki ne a wannan gidan, kuma ni ne zan sha wannan ruwan.
Akwai wani sarki a gidan ɗakin nan idan ba ni ba? Kai ko addani ba a mulki na ballantana a cikin wannan akurkin. Ƙarya kake, kai ɗin banza.
Kar ka kuma nuna mun yatsa.
An nuna ma yatsan, waye kai?
Ni kake ga wannan magana?
An gaya maka.
Ni?
Eh, kai.
Yalla bai, yalla bai, officer, officer, zo a kawo ɗauki, officer. Oya Allah, officer, officer, ana faɗa, officer, officer, officer. Officer, yalla bai, yalla bai.
Saboda zauna.
Na samu labarin irin hargitsin da kake so ka tayar a wannan gida. Ba za mu yarda da irin wannan ɗabi'ar taka ba. Don haka shiga hankalinka. Kaji? Na lura da kai baka son zaman lafiya. Don haka na sa a mai da kai single cell. In kuma na sake samun wani labari ko kana ƙoƙarin da wani hargitsi, half ration shine zai zama abincin da za a baka a kullum. Chief, a kai shi cell D. A fita da shi. Chief.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kaga zo sannu. Kai ma kawo nan. Yawwa, na gode 'yan albarka.
Sannu Umma.
Sannu Umma, mun dawo. Tashi tashi Umma, ki ga kaya. Mun dawo Umma. Tashi ki bubbuɗe idon ki Umma.
Har kun dawo?
Mun dawo Umma. Umma, kalli kaya.
Mai da su. Mai da su ki kai su ɗaki kawai. Ba sai na gani ba.
Umma, ki juyo ki kalla mana.
Wash Allah na.
Umma, lafiya kuwa?
Wash.
Sannu.
Wallahi kaina ne ike masifar ciwo tun da kuka fita.
Ciwon kai kuma Umma. Amma kin sha magani kuwa?
Ban sha ba.
To yanzu bara in je kemis gun Sunusi in an so miki magani.
Umma, ki daina sa wannan al'amarin a zuciyarki. Kar ya haddasa miki hawan jini.
Amina, ban taɓa zaton mahaifinku da gaske yake ba. Sai yau na tabbatar da maganar da yake faɗi. Gaskiya ne. Ina tunanin gurgunta karatun yarinyar nan da za a yi.
Umma, ki yi haƙuri.
Mato, Ga ɗakin nan.
Allah bai.
Kaga, ka koma da shi kawai ka ci gaba da riƙe shi. To me amfanin dawo min da shi yanzu?
Saboda ke ma kina son ɗanki, kuma sau nawa kika tafi nema na domin ki karɓe shi? Kika ce in tafi da shi. Ashe ke ma kina son ya zo wajenki.
Amma dai ka san cewa Allah ya tsina duk wanda ya raba ɗa da mahaifiyarsa ko?
Na sani, amma ke me yasa kike so ki raban da shi?
To ai ni ban raba ka da shi ba. Ai na ce maka koyaushe ƙofa a buɗe take a duk lokacin da ka zo ganin ɗanka. Ka gan shi.
To, me ka. Amma idan ba za ki dawo ba, akwai wata magana da nake so mu yi da ke.
Wace magana kenan?
Ina ganin ya kamata ki dawo mu zauna mu ci gaba da rayuwar aurenmu, ko da mu ceci rayuwar wannan ɗan namu.
Ismail, so nawa zan dinga gaya maka cewa rayuwar aure da ni da kai babu ita.
Haka kike cewa kullum. Amma ya kamata ki sake tunani.
Ki sake tunani, Hindatu. Na barki lafiya. Hello Ayuba. Ba labari. Eh. Eh.
Wato. Ka faɗa ki mutumin nan da kyau.
Na kusa ne?
Shi, nan ne ɗakinsa.
Aikin kai na kyau.
Sai ka kiyaye.
Amma dai sanda zan biya buƙata.
Hello? Yawwa. Dukkanin abubuwan da muka tsara haƙiƙa sun tafi successfully. Kuma Mati ya ƙoƙari ya bi duk abubuwan da muka tsara masa kamar a fim. Sannan abin da ya rage yanzu kawai mu yi shine mu saurari sakamakon aikinsa zuwa gobe. Sai na ji alert.
Ya mana. Ya dai?
Amma dai na ce kai sabon ɗan sanda ne akan titin nan ko?
A'a malam, ba magana sabon ɗan sanda ba ne ko tsohon ɗan sanda, magana ce ta aiki. Saboda haka muna da buƙatar ka sako domin muna so mu duba wannan mota. Ai an gane.
Amma ka san waye wannan ɗin?
Ko waye, na ruwana da waye.
Ɗan gidan gwamna ne fa, Lukman fa.
To, au, ɗan gidan gwamna ne? Malam ɗan gidan gwamna, za mu yi aiki, saboda haka muna da buƙata a buɗe mana motar nan.
Wai baka san ni ba ne da zaka tsaye da ni akan titi?
A ka yi haƙuri malam ɗan gwamna. Idan aiki ya zo akan kowa yin shi muke, aikin mu ne mu kare rayukan mutane da dukiyoyinsu. Ka gane ai, saboda haka yau aiki aka fito. Muna da buƙatar mu duba wannan motar. Ai an gane. Kai Dauda, bincika min motar nan. Bincike ta.
Ka gane ofisa?
Ka duba ta sosai fa.
Ka gane?
Eh, ina jin ka.
Yanzu wannan afashi nawa zan baka kawai in wuce? Baka ga motar jam'iyya ba ne? Motar jam'iyya ce, kayan jam'iyya ne a ciki.
Malam ɗan gwamna. Ba maganan nawa zan baka ba ne, ba wannan magana ake ba, magana ake ta aiki.
Sa, yaya, zo ka gani sa.
Eh? Kai Sule, arrest him! Arrest him!
Dan gwamna ne fa.
Ɗan gwamna dama ka san da dama da abin da ka ɗauko.
Za ka yi ta aikinka.
Kai?
Dan gwamna ne.
Na ruwan na ko ɗan waye kai?
Za ka yi ta kanka fa. Oh! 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 Ah!
Hey, kaga! Biyo motar nan ku taho. Biyo motar nan.
Hindatu.
Na'am mama.
A'a. Mutumin bacci yake ne?
Ya yi bacci tun ɗazu.
Hindatu.
Na'am.
Dama zuwa ne da wata magana.
Mama, wace magana ce wannan?
Ba wata magana ba ce ba, magana Ismail ce.
Ismail, to me kuma ya zo ya ce miki na yi?
Ni bai ce mun komai ba. Shawara ce na zo da ita akan wannan yaron. Saboda ɗazu duk abin da kuke yi ina jin ku.
Ai mama, kawai ki ƙyale Ismail. Ba zan sake yarda da shi ba.
Hindatu, dan Allah ki yi haƙuri. Ki daina tuna abin da aka yi da ya wuce. Ki daina tunawa. Kin ga, shawara ce na zo da ita. Kawai ki yadda a maida muku da aurenku da Ismail.
Mama?
To yanzu ko dan wannan ɗan ma? Eh? Ai in kun kin koma ba laifi ba ne ba, Hindatu. Hindatu. Kin san yanzu ba fa kowane namiji zaki aura ba ya ɗauki ɗawainiyar ki ya ɗauki ɗawainiyar ɗanki ba fa. Kin san mazan yanzu ba sa iya ɗaukar ɗawainiyar matarsu da ɗan wani? To ubansa kaɗai shine zai iya ɗaukar ɗawainiyar ɗansa ba wani ba.
To shikenan mama, zan duba na gani.
Allah ya miki albarka, yata.
Amin mama, na gode.
Allah ya miki albarka.
Na gode mama.
Yawwa.
Sai da safe.
To sai da safe.
Assalamu alaikum. Jatau.
Ranka ya daɗe.
Manzo.
Allah ya taimake ka.
Ko ba mai kada ya muku bayanin dalilin da ya sa na ce ku zo cikin daren nan?
Ban ce musu komai ba yallaɓai. Na bari su ji komai a bakinka.
To hakan ya yi kyau. Ba ma jin daɗi inda wannan gwamnatin taku take tafi da al'amarinta. Gwamnanku ya toshe kunnensa, baya jin maganar kowa, baya sauraron kowa. Kuna tunanin haka za mu yi shiru ita tafiya haka?
Ranka ya daɗe. To be precise, ni a matsayina na mataimakin gwamna ba a komai da ni a wannan gwamnatin.
Ba ka ji ba?
Ga kwamishina Manzo, duk wata dama da za mu yi amfani da su, duk ya biya toshe.
You're right. Gaskiya ne ranka daɗe.
A Jatau,
Ranka ya daɗe.
idan mun ture gwamnan ka gefe, mun tura ka, mun ɗora kan kujerarsa, za ka iya dawo mana da yadda muke buƙata?
Of course, sir. But how, sir?
Eh, Wato baka san ko ni wane ne ba.
Of course not, sir.
We make them, we crush them. Gwamna nawa na ɗora a irin tunaninka?
I think five, sir.
Seven.
Seven.
Jatau, daga yanzu ka ɗau kanka a matsayin gwamnan Alfawa. Isa Manzo.
Ranka daɗe.
Za ka riƙe mana kujerar deputy gwamna.
Ranka daɗe. Na ce.
Ku bar komai a hannuna. Iyakacin magana ta kenan.
It's okay, sir.
Ina da wani meeting a yanzu